Sun manta da abin da ke gabansu. Don mi? Annal hayata daqa'iqun wa thawani. Ku sani rayuwa wadda muke cikinta, wannan rayuwa ta duniya, wallahi kamar tik tik na agogo. Ka saurari agogo ka ji wannan bugawar da shi kai, wallahi lokacin ka naka canyewa, lokacin ka naka ta tahiya. Sannan abubuwa na wa'anda in sun tafi su dawo, in ya kai ƙarshen cika minti guda sai ya sake dawowa. Kuma ka tuna hawan nan wa shina tahiya na akan cewa lokacin ka na zai ƙare. Wa annal waqta ammarun, kuma shi lokaci raya shi akai, ba a barin lokaci haka nan ɗaya kawai ya wuce, ka zo kai kwanci haƙa lokacinka da Allah maɗaukakin sarki ya baka. Ana buƙatar wannan lokacin da aka kai ribance shi, kada kai kwana a kai ne, ka aikata ayyukan da Allah maɗaukakin sarki yake son ka aikata. Saboda mi? Lokacin lalle abubuwa guda biyu na, abubuwa guda biyu na, ko dai ammarun au dammarun, ko kuma ka aikata ayyukan da za su sa ka samu ci gaba ga rayuwarka a cikin wannan lokaci, au dammarun, ko kuma wallahi ka darka ki rayuwarka, halakar da ita, ka cimma gaba ɗaya ka halaka rayuwarka a cikin lokacinka. Wa annal amaliyata zaman la tatawaqqaf bintizar al-kasali. Sannan ka sani wa'annan ayyuka da Allah madaukakin sarki ya sanya ma lokaci, cewa kowane lokaci ana buƙatar ka aikata kaza a ciki ne, ba a son ka tawo kai kwanci haka nan ɗaya kawai ka ce a'a, ga abubuwa nan na ibada masu liwa da dama. In babu komi, yi tilawa Qur'ani, in ma baka iyawa, in salata Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kai gashi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ni kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani, subhanallahi wa bihamdihi. Ga kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗi ga harshe, amma kuma ga mizani suna da nauyi, ka ci gaba da faɗinsu. Ana buƙatar me? A samu harshenka rataba min zikirillahi, a samu harshenka sharkaf shi ke ɗanye shar saboda ambaton Allah. Kada a samu harshenka kawai tatsuniya ta gata nan da maganganu na banza da abubuwan da ba su dace ba. Saboda haka sani shi wa lokaci wa bai jiran ka binti zarar kasali, da cewa mai kasala wai sai lokaci ya jere shi, sai lokaci kaza sannan shi kaza. Wannan kasala tashi za ta kai shi wallahi ga mahalaka. Sannan wa mubdinin, da kuma wa'anda suke mabannata, domin fa anna man zara al yawma hasadan gadan hasada gadan. Wa anna man zara al yawma, lalle duk wanda ya shibka yau, yau ake shibka nan rayuwar duniya na ake shibka, ina za a girbi? Hasada gadan, za a girbi abin nan da an ka aikata gobe. Ka sani duk abin da ka aikata shi za ka cimma. Saboda haka ka aikata ayyuka na ƙwarai. Wa farqan, sannan akwai bambanci baina man yahsudu shawk, tsakanin wanda zai zo shi ɗebi ƙaya saboda ita aikata da rayuwar ta duniya gaba ɗaya ƙaya ta aikata, bai aikata ayyuka na ƙwarai ba. Saboda haka zai cimma gona ta gaba ɗaya ta cika da ƙaya. Don Allah koyau a ce gonarka ta hadamawa ne ta cika da ƙaya, kana jin daɗi? Rayuwar kaɗai a ce ma gonarka ta hadama ta cika da ƙaya, dole ka biɗi masu kashin ƙayan nan, don ka baka iya zuwa kashi ta. Ka biɗi masu kashin ta su share ta, su ƙone ta, su gyara ta. Sai ka nemi waɗannan masu yi ma wannan aiki. To sai yanzu a ce gidanka na lafira, wanda in ka koma wurin Allah ka cika shi da ayyuka waɗanda ba su da daɗi, munana, ba ka buƙatar ma a ambace su, balle a ce kai ka gane su. Saboda haka sani akwai bambanci tsakanin wanda ya shuka ƙaya, wanda zai girbi ƙaya, wa man yahsudul inaba, da kuma wanda zai girbi inabi, ƴaƴan inabi cikin aljanna. Ka san akwai bambanci tsakanin waɗannan guda biyu. Saboda haka qala sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce inda sadaqata, lalle sadaka da kake ɗauka kamar ba ko mita ba, ka ɗiba ka basuwa don Allah, don Allah ake ce maka basuwa, da tutbi'u an ahliha haral qubur. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wannan zahin da a cikin kaburbura, wannan sadaka na sawa Allah madaukakin sarki hijayi maka shi, tana buce ma wannan zahi cikin kabarinka, ha kasance babu shi. Ka san mi? Kabari yana daga cikin farkon masauka ta lafira, wadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tsoratar da mu akan yadda kabari yake ga waɗansu. Wallahi kabari rahamata.
Ga waɗansu kuma kabari azaba ta. Ya tabbata a cikin Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki yake cewa mi akan jama'ar Fir'auna: annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya. Wuta ake zasafa su da ita sahe da marece a cikin kaburukansu. To wanda ya samu kabari ne haka, shi ma zai kasance haka. A ce cikin kabari ne ya kasance wuta, ya zan hufuran min hufarin nirani. Kabari ne ya kasance rame daga cikin ramin wuta. Kaga da na harka ta lalace gare shi. Amma waɗansu mi kabarinsu kamar aljanna ce suke cikinta. Akwai waɗansu bayin Allah waɗanda Allah madaukakin sarki yake ba da musu ma ya sallah cikin kaburukansu. Bawan Allah, baka fatan ka zan cikin waɗannan mutane? Baka kwaɗayi ka zan cikin waɗannan mutane waɗanda Allah madaukakin sarki ke ba da musu sallah ba cikin kabarinsu? Kowa na kwaɗayi ka kasance haka, amma wallahi sai mun gyara, sai mun gyara. Don wallahi damage mu yayi yawa. Saboda damage mu muka samu wannan jarrabawa. Abubuwan da muke samu mun same su nami saboda abubuwan da hannayenmu sun ka aikata. Saboda haka mu gyara. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa: wa inna ma yastadhillu almu'minu yawm alqiyama fi dhilli sadaqatihi. Haƙiƙa shi mumini wanda ayyuka na ƙwarai, ranar alƙiyama zai zauna a cikin inuwar sadaka ce da yayi, sadakoki da yayi. Tsohi ka cewa wai in kai laye sadakar layya kaza ka zauna cikin ta. A'a, sadaka kowace iri kai, layya ɗaya ce daga cikin sadakoki. Kowace sadaka kai, in dai sadaka ta karɓaɓa wurin Allah, to Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya baka tabbacin zaka zauna a cikin inuwar sadakarka a cikin ranar da babu inuwa sai wannan inuwar ta Allah madaukakin sarki. Ka sani bawon Allah, a wani hadisi sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa: hatta yuqda bainan nas, har sai an yi hukunci tsakanin mutane, kana cikin wannan inuwa. Ranar da masu imani wa'anda suka kasance haka, mala'iku ke ce musu: Allah takhafu wa la tahzanu, kada ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki. Saboda mi? Nahnu awliya'ukum fi hayatid dunya wa fil akhirah. Mu ne a tare da ku rayuwar duniya, a wajen ayyukan ku na ibada muna tare da ku, muna rubuta duk abin wanda kake yi, muna gani. Haka ma nan lafiya. Saboda haka ku yi hankuri, duk abin da kuke ganin rashin hankali ba dan ku akai ba. To wanda an kace maka baka fata ba ma Allah ka zan cikin ɗaya daga cikin wayannan mutane, baka kwaɗayi ka zan cikin wayannan mutane. Sannan mu sani bancin wannan, Allah maɗaukakin sarki da ya kawo wayannan mutane masu imani sai ya ce mi? Innahum kanu yusari'una fil khairati. Ai wayannan mutane bayin Allah managarta na kware wanda ake magana, wace su in an ka ce ga aiki na alkhairi, gaugawa suka yi, tsere suka yi wasu wasu. In wani ya ba da miliyan 10, ni zan ba da 20 ko 100. Za ka same su haka. Amma dibin shi kai wancan ya ba da naira 10, kai shi bari shi ba da naira 5. To su in an ka ce aiki na alkhairi, za su yi tsere, gaugawa suka yi. Sha gani shin wahi wani ya ba da kaza, fatan nika a ce na wuce shi. To mu ya muke? Kaga ga sifar sunan Allah madaukakin sarki ya kawo mana. Sannan bancin wannan, waye da una na ragaban wa rahaban, suna ibada zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan ibadar suka yi wurin Allah madaukakin sarki, suna fatan Allah madaukakin sarki shi arzuta su da abin da suke kwaɗayi wuri ne. Sannan kuma suna sauna, suna jin tsoro. Tsoron mu suke yi? Ayyukan da sun ka aikata, shi an karɓa ko ba karɓa ba? Nan ma shi bala'i. Ka yi aikin, shi aikin ka tabbata Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ko bai karɓa ba. Amma ka yi aikin sai ka ce a wai ka dawo kai ka yi aiki. Wani ba sai ka cimma ya kwana sallah to shi na ba da labari, ko jiya kaza ni kaza ni. Tsakaninka da ubangijinka na shi ɗaya sa abin da ka yi, ba sai ka faɗi ga abin da ka yi ba. Ka gami wa'annan bayan Allah ga irin aikin da suke aikatawa. Allah madaukakin sarki ce banda wannan kuma, wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance suna kankantar da kai ga Allah madaukakin sarki. In an kace musu ga abin da Allah ya ce, zaka cimma mahi yawancin wa'annan mutane har da kuka suka yi. Saboda mi? An kawo musu ga irin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya tattali ga wanda sun ka bar shi. Kaga siffar su kenan. Ya kai dan uwa.